Wai a ƙasa a zo a shirya maka drama, drama a cewa wasu 'yan bindiga tsiraru ko ƙwara 30 ba su kai ba, wasu ƙwace tankokin yaƙin soja. Wannan drama ce part 1.
Idan dai demokuraɗiyya haka take, to me amfaninta? In dai demokuraɗiyya amfaninta shine a hana ka abinci, a hana ka tsaro, a hana ka komai, kullum gwamnati ta ƙara maka kuɗin man fetur, ta ƙara maka haraji, ta ƙara maka kuɗin wutar lantarki, to menene demokuraɗiyyar ne kam? Ku je ku tambaye su, haka demokuraɗiyya take a sauran duniya?
Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka.
Billahi lazi, barin faɗa muku, wannan subsidin ba a gama cire shi ba. Da ɗan saura. Za su ƙara sharhi. Ka je ka gani. Har yanzu da saura, ba a gama cire subsidin ba. Da ba ƙarya ake muku ba. Ai wasu suka zo suka ruɗe ku a baya shi.
Mutane uku ne maƙiyan talakan Najeriya. Na ɗaya, wanda ya ce yana da alaƙa da Allah mahalicci, yana wakiltanka, yana gaya maka Allah da annabinsa, yana gaya maka abin da ya haramta a gare ka da abin da ya halatta a gare ka. Sai ana cutanka yana halattawa, yana cewa ba komai. Ko ba shi ne abin da yake faruwa a ƙasar nan ba? Ba malamai ke halatta musu ba? Yanzu ba an ƙara kuɗin mai ba? To ka saurari wa'azi nan gaba ka ji. Wallahi kai wasa za ka ji malaman nan sun fito sun ce maka, ai tsada ka sani daga Allah ne. To ya za ka yi tun da an ce ma daga Allah ne? In aka ce to ai man fetur yana nan a ƙasar nan, me yasa za a dinga samu? Ya ce to ai mazinata ne suka yi yawa a cikinku, ku daina zina sai a samu man fetur ya yi arha a ƙasarku. Ku daina luwaɗi, ku daina caca, ku daina sata. Ko kuma masu ɗiban kuɗin al'umma, ku ci gaba da yi, Allah ne ya ɗora ku a kanmu. Indirectly haka karatun malamai yake yanzu. Ha? Ku jarabawa ce, Allah ne ya jarabce ku, ya ku talakawa. To waye maƙiyinku kenan? Na biyu, kai da kanka talakan, kai maƙiyin kanka ne. Yanzu duk wahalan nan da ake yi, ranar zaɓe za a baka taliya ka je ka yi zaɓe. Sai dai in baka yadda ba. Maƙiyin talaka na uku su ne 'yan bokon cikinku, su ne suke zaluntarku. Duk inda ka ga an kawo sauyi a duniya, 'yan boko ne suka tsaya, suka tsaya, suka dinga rubuce-rubuce suna bayyana cewa kaza ba daidai ba ne. Su wane ne suka jaza a ƙara a cire subsidy a ƙasar nan? Shekara nawa 'yan boko suna ta gaya muku cewa ƙarya ne subsidy, cutan ku ake yi. Ko kuma kuka yadda, eh, ai wallahi wasu ne suke kwashewa. To ku je kar su kwashe, ku je kar wasu su kwashe. Yanzu ku kwa kwasa, kwa kwashi kashin ku a hannu, tunda ba kwa so wai wani ya samu, wai da an ce maka wani na samu sai ka ji haushi. To yanzu ba ka gwammace a zuba subsidy ɗin wasu su kwashe, man dai yayi arha ba? Ko ba shine magana ba? Man nan me bai shafa ba ne?
Wai an kasa gaya wa mutanen ƙasan nan cewa ba daidai ba ne fa a ce wai ana tonan mai a ƙasa kuma wai ba a iya tace shi. Shekara nawa da gano man nan? Na huɗu.